Sidirehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata, mu je don mu gyara jikinmu. Sidirehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata, mu je don mu gyara jikinmu. Wai na mata, yanzu lokaci ne a gare mu. Sidirehan Beauty. Sidirehan sun shirya don su share kukanmu.
Haba Salma, fushin me kike yi haka? Bai kamata a ce kina fushi akan wannan matsala ba. Ki haƙuri, tunda Allah ya haɗa mu a matsayin ma'aurata.
Haƙuri? Ni za ka kalla ka ce na yi haƙuri? Haƙuri fa kake cewa na yi. Ya za a yi a ce kana da cuta, ina da cuta, ka ce min in yi haƙuri ci gaba da zama da kai a wannan halin? Ba zai yiwu ba.
Yanzu Salma, ya kike so na yi? Amma dai kin san ba wani bawa da ya sai ɗora kansa cuta ko? Kuma sanin kanki ne ba inda ba mu je ba domin neman maganin nan. Haba Salma.
Ba inda ba mu je ba, to ai sai ka yi sauwaƙe min ka je ka nemo wata, sai ku ci gaba da zama tare a haka. Amma gaskiya ni kan ba zan iya zama da kai kana da cuta ba wallahi, ni ma ina da shi.
Sannun ku da zuwa.
Lafiya? Me ke faruwa na ganku a haka?
Ita ce dai wannan matsalar da kika sani.
Abin da yake kawo ni kenan. Na zo ne domin na sanar da ke cewa an samu mafita akan abin da ke damun kike da mijinki. Ana sai da maganin sanyi sadidan, kuma kowane irin sanyi ne. Ba fa iya nan suka tsaya ba, suna ba da maganin gyaran jiki na mata, amarya ko kuma uwar gida. Kuma duk zubewar maman mace suna iya gyara shi ta hanyar ba da magani ingantattu. Ke ɓangare guda ne da su na gyaran gashi da kuma turarurruka da kuma mayuka na gyaran fatar jiki, kai hatta tafin ƙafa da ita kanta ƙafar. Idan fa mace ta haɗu da kamfanin Sadrahan Beauty, sabuwa za ta koma ta kowane ɓangare. Kin san wani abu? Kamfanin Sadrahan suna ruƙuyya. Idan kuma suka cire miki aljanun, su haɗa miki da mijin aure.
Kai, amma na ji daɗi ƙawata. To yanzu a ina za mu samu wannan kamfanin?
Kamfanin Sadrahan suna nan a cikin garin Maka, a unguwar Shahara Mansur ko kuma tsallaken Majid bin Hassan. Daidai Madam Garmashi, daidai Majid Bukari.
Za a same su a lambar waya kamar haka: 0545150468. Za a iya samun su a kafafen sadarwa na zamani kamar haka, kamar WhatsApp 0590981420.
Sannan ana samun su a kan YouTube channel. Sadrahan Beauty shine sinadarin mata a yau.
Sidirhan Beauty suna da maganin basir da kuma ƙarin ƙiba.
Sidirhan Beauty suna ba da maganin ulcer.
Sidirhan Beauty su ne ƙarshe.
Daga su babu wani sauran gyaran jiki na mata.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 29. Kuma wa ɗakin ya ce, "Ziya, karan ke ɓaci, tashi mu tafi." Ta murguɗa baki ta ce, "Sai ka yi, na ce maka ba inda zani ko." Kaka biya ni shi kamar akwai datta a kai. Bata an karɓa sai ji ta ya janyo ta, ya ɗaga ta sama ya ɗora ta akan kafaɗar shi. Mutsu mutsu take tana ta wulwula kafa tana bugun shi a baya, ko a jikin shi sai da ya fita da ita. Ko ɗan kwali babu akan taka ya cusa ta a mota ya zagaya shiga ɗaya side ɗin. Ya tuka ya fita daga gidan, security suka bi shi a baya. Fuskar ta murtuke ta ce, "Wai me haka? Ka ajiye na ce ba zani ba, ko dole ne? Ha, na ci na me?" Shi dai bai ce mata uffan ba, ta yi ta masifar ta yi banza da ita. Da ta gani da gaske tafiyar za su yi dan sun ɗau hanyar airport. Sai ka zan ɗauki mayafin da zan rufe kaina, inda kai baka da ilimin addini baka san ya kamata ba, baka da kishin matarka. Za ka bari garatan da ba muharramanta ba suka jikinta da gashin kanta. Ki ya ci birki a gangaren titi yana kallanta, rai ya ɓace ce, "Ni ban da ilimin addini?" Ko tsoro babu ta ce, "Hakan nake nufi, jahili ne kai a addini, in ba ka ba ta yaya za ka fito da ni a haka?" Zai yi magana kuma ya fasa, ya buɗe ƙofa ya fita, ya buɗe but inda ya sa kaya, ya ɗauko akwatin gaba ɗaya, ya zagayo da shi daidai ita tare da ajiyewa ya buɗe. Mamakin sauyin shi take, ta shiga dudduba kayan da ya zaɓo mata. Tsaki tai, duk ba wasu kayan mutunci, duk fitted gown ne. Can dai ta zaro wani mayafi ta yafa a jiki tun daga kanta, ta mai da kafafuwanta cikin mota. Bai ce mata komai bai zuge zip ɗin. Dama masu shi sun fito suna tambayar lafiya, banza ya da su. Da suka zo taimaka mishi gurin ɗaukar akwatin ya buga musu tsawa wai yana da hannu. Da sauri suka koma motocinsu. Shi kuma ya rufe ya dawo ya kunna mota ya figa da ƙarfi.
Ziyara ta buga tsaki da ƙarfi ta ce, "Kai dai ka sani." Bai tanka mata ba, ya lura ta koyi rashin kunya. Bai ce komai ba har suka iso airport. Inda jirgi zai jira su kamar da masu ake jira, suna isa jirgin su yana tashi. Bauchi, ƙarfe 6:15 na yamma. Tun da masu Faisal na airport ɗin Bauchi suna jiran su. Ziyara ta dinga murza hannayenta biyu saboda sanyi. Sai da ya lura da hakan, dukkan su ba mai rigar sanyi. Sakalo hannun shi a hannunta, kamar ta fizge kawai sai dai ta share, kar ta bayar da shi a gaban yaran shi. Ganin motoci kusan biyar dan tarbar Zaid ya sa Ziyara jinjina kai. Lalle kuɗi na inda suke. Suka shiga motar tsakiya, Faisal na gaba. Faisal ya ce ma Zaid, "Barka da zuwa, boss." A ƙasaitance ya amsa mai. Ziyara ta zai ta kallo inda yake shan kamshi yana magana. Faisal ya ce, "Barka da zuwa, madam." Ziyara ta murmusa ta ce, "Ina wuni?" Wannan murmushin ya ɓata ran Zaid sosai. Wato shine ba za ta yi wa murmushi ba amma ta iya yi wa wani. Faisal ya kalli Zaid ta mirror ya ga inda ya haɗe rai. Sai ya saurin fara karanto mai bayanan abubuwan da suka faru daga cikin tab ɗin shi. Kafin ya ce, "Boss, kamfani ko masauki?" Ya kalli Ziyara kafin ya ce, "Mu fara zuwa hotel ɗin." Faisal ya kalli direba ya ce, "Mu je Zaranda Hotel." Cikin wasu mintuna suka iso wani wakeken hotel mai suna Zaranda Hotel suka fito. Faisal ya raka su har zuwa gaban ɗakin da ya musu booking. Wani kuma ya kwaso kayan Ziyara da jakar Zaid. Faisal ya buɗe ɗakin ɗaya kuma ya shiga musu da kaya. Ziyara ta dinga bin ɗakin da kallo, tunda take bata taɓa kwanan hotel ba, yau za ta kwana a hotel. Zama ta kan kujera, zai da kalle ta ya ce, "Kina jin yunwa ai?" Banza da shi ta yi. Yi magana duniya kan ta faɗi me take son ta ce, ta yi banza da shi ta ƙyale. Haka ya haƙura ya buɗe wardrobe, ya ɗauko tawul ya shiga toilet ya yi wanka da alwala. Ya fito ɗaure da guntun tawul, da sauri ta kawar da kanta. Yana ƙarasuwa ɗakin ta shiga toilet da sauri don ɗauro alwala. Sai da ta ɓata lokaci kafin dan ta tabbatar ya shirya. Tana fitowa ta ga ya kabbara sallah, ita ma ta nemi mayafi ta kabbara sallah. Sai da suka yi da sallah ya kalle ta ya ce, "Zan je meeting, please in kina jin yunwa ga waya can, ki danna namba 1 room service ki faɗa masa duk abin da yake so ya kawo miki. Ki kula min da kanki." Bai tsaya jin rashin kunya ta ba, ya ɗauki jakar shi ya rataya ya fita. Kamar jira take, yana fita ta kira room service, ta ce a kawo mata chips da liver sauce. Ba a wuce minti 15 ba aka yi knocking aka kawo mata service ɗinta. Tana gama ci ta canza kaya ta kunna TV ta fara kallo. Har bayan ƙarfe 10 kafin ta kashe kayan kallon ta kwanta. Ba bacci take ji ba, ta dai gaji ne ga tsoron da bata san na meye ba. Wurin ƙarfe 1:30 sai ga Sadi ya buɗe ya shigo da sallama, ya kunna wuta. Ganin plate yayi alamun ta ci abinci, ya sauke ajiyar zuciya. A gaji yake, a gun meeting ɗin sai sauri yake dawo ya ganta. Har da ya haƙura aka gama ma an ci sa'a. Kulle ƙofa ya so zare kayan shi, a hankali ya canza zuwa kayan bacci. Ya kashe wuta ya ɗauko laptop ɗinsa ya hau kan gado. Kamar jira take hau gadon ta yi zambar ta tashi. Da hasken laptop ɗinsa yake kallon ta yadda ta tsira mai ido, ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Ban gane ba, ya za ka hau min gado? To ina kike son na kwanta, kujera?" Ta ce, "Ba dai ɗakin nan ba. Ta ya za mu kwana ɗaki ɗaya?" Murmushi ya ce, "To ya yake so in yi?" A taƙaice ta ce, "Ka kama wani ɗakin." Ya kalle ta ce, "Ban da kuɗin kama wani ɗaki." Galala ta ce, "Kai ɗin? Ni malam ka fita min daga ɗaki, ba zan kwana ɗaki ɗaya da kai ba. Ko ka fita ko na fita." Zai dai kalle ta sosai ya ce, "Ya haƙuri ki kwanta, bari in koma kujera. Ba bacci ma zan ba, zan yi wani aiki ne." Cikin da ƙarfin hali ta ce, "Ni fa ba zan kwana ɗaki ɗaya da kai ba." Ya kwantar da murya ya ce, "Ki yi haƙuri, gobe sai mu raba ɗaki please siya. Ba da ƙarfin da zan tsaya ina musu da ke." Bata tanka mishi bata juya ta kwanta. Ganin haka ya sa shi ya tashi ya koma kan kujera ya ci gaba da latsa-latsan shi. Ya ta sauke ajiyar zuciya. Bata sanya za a yi dama ita ta kwana ita kaɗai ba. Dama duk wani abu da take yi ƙarfin hali ne. Ta gode wa Allah da bai fita ba. Hankalinta zai fi kwanciya idan ta san cewa yana ɗakin. Bargo ta ja, ba ɗau lokaci bacci ya kwashe ta. India. Ya tsina fuska yana ajiye cokalin shi cikin abincin da yake ci, haɗi da dafe kanshi da ke wani irin sarawa kamar zai buɗe gida biyu. Yana kiran sunan Allah. Hakan ya dawo da hankalin Mamu da ke danna wayarta tana ƙoƙarin kiran Najwa kanshi. Da sauri ta miƙe tana kama hannun shi da faɗin, "Subhanallah, lafiya?" Hannun ta Papa ya riƙe gam, yana jin ba zai iya buɗe bakin shi ya faɗa mata abin da yake ji ba. Ba ma zai iya magana ba ainihin da yake jin kanshi. Gaba ɗayan da yake riƙo mama yana dafi kanshi da ɗayan hannun shi ya rikita mata lissafi. Buɗe bakin ta da nufin ta yi mishi magana, ta ji kanta yayi wani irin dokawa kamar an kwaɗa mata ƙarfi. Bashi ta saki dantsan hannun mijinta da ke cikin nata, tana durƙushewa a ƙasa haɗi da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wani duhu take gani da lulluɓe mata idanuwan da ta rintse gam, tana salati da neman taimakon Allah, jin yadda kanta ke sarawa. A hankali duhun da ke cikin idanuwanta da kanta take jin yana buɗewa da duk numfashin da take shaƙa. Kamar wasu hotuna da bata fahimta suka fare mata yawo a cikin kanta. Ɗaki ne take gani da kujeru a cikin shi da labulaye ruwan ƙasa masu haske. Kamar ta ga mutane guda biyu a tsaye suna hira, tana jin sautin maganar su da dariyar da suke yi, sai dai fuskokinsu take son ta gani da dukkan zuciyarta. Kamar sun san me take so suka juyo, wata irin dukawa zuciyarta ta yi har cikin kunnenta. "Ammi, Papa," ta faɗa tana ƙara tamtse hannun Papa cikin nata, saboda yadda kanta yake ci gaba da bugawa. A mafarki a ido biyu a cikin maye za ta gane ɗakin da ta yi ƙuruciya a cikin shi. Yola ne asalin ta tushenta, garin iyayenta da kakanninta. ‘Yar Yola ce ita. Bude idanuwan ta tana jin wani irin numfashi kamar wanda ta sha gudu. Kafin a hankali komai ya soma dawo mata da duk wani abu da za ta tuna. Da yadda ciwon da kanta yake yi yake sauka. Har lokacin hannunta na cikin na Papa da babu abin da yake gani sai Zaid da Abdulmajid ɗan gunyayen shi. Sai ɗan uwan shi da yake ƙauna da dukkan zuciyar shi.
Kafin ya ga fuskar Mero, ya ga fuskar da yanzu yake da yakinin har mutuwar shi ta riske shi ba zai taɓa mantawa da ita ba. Musamman kalamanta da suka zauna a ƙirjin shi da zafi kamar garwashi. Kan shi ya saki da ɗayan hannun shi na dafe ƙirjin shi da yake ƙuna. Ina son ka ɗauki matarka da wasu 'yan kuɗi ku bar ƙasar nan, ku yi nesa da ƙasar nan, kar ku sake yoyon Najeriya. Duk inda ka san muna iya haɗuwa, ko ba daɗe ko ba jima, kar ka je gun. Wurare kamar Makka da Madina, ina so ku manta da mahaifanku. Ku tashi ku tafi yanzu. Kalaman da ke dawo mishi kamar a lokacin take mishi. Ware idanuwan shi ya akan mama da ta soke nata idanuwan cikin nashi da suke cike tab da hawayen da suke gab da zubowa. Na baba cike suke da yanayin da ba zai misalta ba. Kafin ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake yana ɗago mama. Goshin shi ya haɗa da nata. "Na tuna, na tuna komai," yake faɗi mata muryar shi na rawa. Kai mama take ɗaga mishi hawayen na zuba. Me muka yi mata? Me yasa za ta yi mana haka? Sai da baba ya haɗe wani abu da ya tsaya mishi a wuya kafin ya ja numfashi da faɗin. Ban san dalilin ta ba, ban san me yasa ba. In akwai abin da na sani shine kowace kaddara na faruwa da dalili. Hannuwa ta sa ta tallaɓa fuskar shi cikin tata. Babu abin da take so, babu abin da take muradi da duk wani abu da ta mallaka da ya wuce ta ji kafafuwanta akan ƙasarta. Ta sauke idanuwanta akan ƴan uwanta, kan ƴaƴanta. Ta shaƙi iskar da ta bambanta da ta duniyar nan da mai ta yi musu sanadin shiga. Mu tafi, ta ce wasu sababbin hawaye masu ɗumi suna zubo mata. Sun bata goshinta baba yana jin yanayin da ba zai misalta ba. Gida za mu tafi, komai ya zo ƙarshe, Yasmina. In hankali da nutsuwar shi sun yi dubu, gida suke kira mishi. Kama da ya suka shiga ciki don su fara shirye-shiryen da ya kamata. Kafin a yi musu biza ne aiki, sun san zai ɗauki lokaci, amma baɗi suka sani za su je gida. Tana shiga ɗaki ta zaro wayarta, Papa ya ce, "Wa za ki kira?" Najuwa, ta amsa mishi tana dialing lambar Najuwa, haɗi da kara waya a kunne. Papa ya ce, "A'a Yasmina, duba ki ga lokaci, yanzu ƙarfe 10 na dare, daidai da kusan ƙarfe 3 na daren su. Duk inda Najuwa take ta yi bacci kuma gaggawa ta me. Mun warke daga duk abin da aka mana kuma za mu gida. Ki bari da safe sai a yi waya ko?" Mama ta ce, "Wallahi Papi, baka ji daɗin da nake ji ba ne. Kawai ɗauki ne ya sa ni mantawa." Papa ya murmusa ya ce, "Mu je mu kwanta. Abincin ma na san ba iya ci zan yi ba." Ta yi dariya ta ce, "Baccin ma ba iyawa za ka yi ba. Kawai mu zauna mu jira garin Allah ya waye." Dariya ya ce, "Gobe insha Allah za mu fara shirye-shiryen biza." Ta ce, "Allah ya kai mu." Ya dan kalle ta kafin ya miƙe ya ce, "Zama bai gama ba, mu je mu nuna ma Allah jin daɗin mu ta hanyar gode mai. Mu je mu nafila." Tashi ta dawo bayan shi suka shiga ɗaki da nuna godiyarsu ga baiwa da jin da Allah ya yi musu. Suna yin sallah asuba ta zaro wayarta za ta kira Najwa. Papa ya ce, "Yasmina, wai saurin me yake yi?" Ta ci gaba da latsa waya ta ce gara ta san mun san komai kuma tana da uncle a Kano. Ta neme shi. Papa ya karɓi wayan ya ce, "Kul, kar ki sake, me yake son ta yi? Ta je ta nemo Abba? To kuma kun shi da zama mai ta san ɗiyan mu ce ta salwantar da ita? Kin san me ta yi wa Zan? Kin san ko ta salwantar da Zan kamar yadda ta yi mana? Kin san ko yana raye ko yana mace? Ba mu san me ta yi mishi ba, ba mu san me za ta mata ba in ta gano ta. Tun da dama ba ƙaunar mu take ba." Mama ta yi shiru kafin ta jinjina kai, tabbas haka ne. Yanzu Mera ta gano Najwa, Allah kaɗai san abin da za ta yi mata, tunda ba imani ne da ita ba. Papa ya ce, "Za mu gaya wa Najwa mun tuna komai, za mu gaya mata za mu zo gida. Iya abin da za mu ce mata kenan, kuma me kenan in mun isa sai mu gani." Kano, Najeriya, ƙarfe 8 na safe. Ai ko shi Nura kurman ayi na ƙarya ne, ƙarya yake yi. Shi ba abin da ya ce shi ba ne, shi ba kurma ba ne. Wani abu yake so tare da su Momi, kila dan ya ga bayan su, dan ta tuna mugayen ayyukan da yake ta aikatawa, ta tuna karawar su. Sanda ta wargaza mai duk wani shiri da ya tun daga koken, da wannan abin zai yi sanadiyar karewar Mero. Da maganganun shi ne cewa ta fita daga harkar shi. Dalilin ta ya bar gidan saboda ta gane cewa ba kurma ba ne, shi yasa ya bullo ta auren Ziyada dan ya kuntata musu. Ina ga shine dalilin da yasa ya musu basaja, dan ya matso kusa da su, dan ya samu wasu bayanan akan su. Akwai wani babban abu tsakanin shi da su Momi. Kila akwai wani abu da suka taɓa mishi ko familin shi. In ba haka ba, dan me zai ɓata lokacin shi da matsayin shi akan su da ko kafa arzikin shi ba su kama ba? Akwai boyayyen al'amari da ke tsakanin su wanda yasa yake ɗaukar fansa ta hanyoyin shi. To ya aka ba wanda ya gane shi? Da sauri ta ba kanta amsa, multibillionaire ne, zai iya yin komai. Komai zai iya yiwuwa a gunsa. Yanzu haka makeup ne. Duk da zarginsa take bata tabbatar ba, amma zuciyarta da duk wasu sassa na jikinta sun amince da hakan ne. Ta kira Jahan ta gaya mai, ta ce mai me, ta bi diddigin mijin ƙanwar shi? To yanzu da suka san tana cikin wani hali, me suka yi? Gaya musu na nufin ƙara musu damuwa. Tana jin tausayin su duka. Balle Mami da tun bayan dawowarta daga gidan kullum sai ta zauna da bas tana sambatin kiran sunan Ziyada, da hawaye da majina shaɓe-shaɓe. Haka yaran take shiga damuwa. Kai, amma Nura kuma bai da imani. Kuma ta ce Z. Mutane wasu ba sa tuna mutuwa. Wai ka kuntata mu dan uwanka musulmi ka ji me? Me za ka ji? Kawai dan mutum yana da komai a duniya sai ya zaɓi ya zalunci? Kai ko kashe masa mahaifa suka yi, ai bai kamata ya dinga musu haka ba. Wa ma ya san mugunta nawa ya musu kuma yake shirin yi musu? Wa ya san ko duk wasu matsalolin da suke faruwa da family ɗin ko shine? Haba. Ko me suka mishi yana da ƙarfin haɗa su da hukuma sai a musu hukunci daidai su. Ba ya dinga ɗaukar doka a hannun shi ba. Kawai a ranta ta ji ta tsana halayyar Z. Wannan bai yi halin yayanta Z ba. Bai ci kira shi da sunan kamili irin yayanta ba. Wannan ya ɓata wa masu sunan shi suna. Da ba dan sunan shi irin sunan mafi soyuwar ɗan uwanta ba ne, da ta tsane shi tsana mafi ƙarfi. Yanzu za ta taya shi da addu'a Allah ya shirya shi in mai shiryuwa ne. In kuma ba zai shiri ba, Allah ya shiga tsakaninsa da su Momi. Ya kuma kawo sanadiyar rabuwarsa da Ziyada.
Bata gama tunaninta ba, wayarta ta yi ƙara, ta ciro da sauri, ganin 8:30 mama ce, ta ɗauka jiki a sanyaye. Bayan sun gaisa ta ce, "Diyata, me ya same ki? Ko baki da lafiya ne? Kina ina?" Najwa cikin sanyin jiki ta ce, "Wallahi mama, garin binciken zai bayya. Na gane mijin Ziyada shine wannan Nuran da ya karya shi kurma ne." Mama ta saurin cibewa da cewa, "Wannan mugun wanda ya so yi masa sharrin koken? Ya kai aka auro mata shi to?" Najwa ta ce, "Shi fa mama, abin akwai ɗaure kai, yana da kuɗi sosai, yana daga cikin masu kuɗin Afirka. Mama, ya auri Ziyada, ya siyi gidansa ya kai ta can yana gana mata azaba. Da mama ta je mata wulakanci ya hana kowa zuwa. Allah kaɗai ya san abin da yake ma Ziyada a can." Mama ta ja numfashi cike da tausayawa ta ce, "Kin ban labarin duk wasu abubuwan da ke faruwa. Allah ya saka muku. Ke dai ba ruwanki, na san ki da son bin diddigi. Ki kula da kanki, ki sani mu muna nan zuwa gida Najeriya. Babanki ya tafi can embassy neman mana visa. Insha Allah muna nan zuwa cikin 'yan kwanaki, duk abubuwan da muka mance mun tuna su. Za mu dawo gida tare, za mu nemi yayinki, kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Cikin kwanaki za mu kasance tare dukkanmu in har yana raye." Najwa cikin farin ciki mara misaltuwa ta ce, "Na ji daɗi mama, Allah maji roƙon bawa ne. Na tabbata malam ɗin da Mary Jane ya sa yi muku addu'a ne ya yi aiki." Mama da mamaki ta ce, "Waye Mary Jane?" Nan da nan kunya ta cika Najwa, bata san abin da ta ce ba kenan. Mama ta murmusa cikin Indiyanci ta ce, "Wane ne shi?" Najwa ta yi shiru, ta ce, "Gaya min mana." Cikin kunya ta ce, "Abdulmajid." Mama ta murmusa ta ce, "Zan zo Najeriya zan ga wannan Abdulmajid ɗin. Zan gaya mishi na gode da kulawar da ya baki. Na gode da ya sa kika manta da dalilin zuwanki Najeriya kika fara soyayya." Da sauri Najwa ta ce, "Mama, idan ba fa ji ki ba?" Mama ta ce, "Ai zan gaya mishi ke soyayya yake yi miki aure." Najwa ta dinga ma mama magiya kan kar ta gaya wa baba ta. Mama ko sai dariya take ta yi. Daga bisani Najwa ta ce mama ta bata address ɗin su ko na wani wanda za ta iya tunawa. Ta ji daga ko za ta samu wani bayanin da zai haɗa ta da yayanta. Mama ta ɗanyi cim ta tuna gargaɗin Papi, inda ya ce kar ta gaya wa Najwa komai da ya danganci yayan shi ko matar shi, dan ban san me za su mata ba. Sai da Najwa ta ƙara magana kafin mama ta ce, "Najwa, ba zan iya tuna kowa ba, an daɗe sosai. Kawai dai na san ni ƴar Yola ce, Papi kuma ɗan Kano. In mun zo za mu tuna." Kafin Najwa ta yi magana mama ta kashe waya. Najwa ta wayar da kallo. Bauchi, Stool ya jawo ya kafa a gaban gadonta ya zauna yana kallon ta. Yadda take jan numfashi tana saukewa cikin kwanciyar hankali. Jin ta yake har cikin ran shi. Saboda ita zai zubar da duk wani ƙudurin shi, saboda ita zai manta da komai. Bai taɓa son jin barin abin da ya faru ba, saboda ita zai manta da komai da ya faru. Ziyada ta canja shi, ko kuma ya ce ya canja saboda Ziyada. Wani abu yake ji game da ita mai wuyar fasaltuwa. Bai taɓa tsintar kanshi a wannan yanayin ba. Ko yanayin da yake jin ɗaukar fansa bai kai wannan ƙarfi ba. Bai kai da zuciyar shi take dukawa kamar za ta fito daga ƙirjin shi da tunaninta ba. Bai taɓa jin wani abu ko wata ta burge shi ba. Bai taɓa jin abin da yake ji ba gun Naila da ta nuna mishi so kamar ta ciro zuciyarta ta bashi. Sai yanzu ya fahimta, a yanzu yake jin tausayinta. Bai taɓa jin hakan gun duk wasu 'yan mata masu nuna mai alamun so ba, ko kuma masu furta mai so. Ba wai dan ba su da kyau ba ko kuma ba su da abin da zai burge shi. A'a, 'yan mata ne na gani na faɗa. Ba ma na gidan Najeriya ba, har France ɗin da ya karatu. Ba ma nan ba, da wuya ya je wata ƙasa ba tare da ya samu masoya ba. To bai taɓa jin abin da yake ji kan Ziyada ba. Ziya yana son ta. Eh, yana son ta, yana ƙaunar ta sosai. Bai san sanda son ta ya shige shi ba. A'a, ya sani, yanayin da yake ji akan ta tun farko wanda yake ganin kamar ɗaukar fansa ne, gaskiya ne. Gaskiya ne yana son ta tun farko, gaskiya ne ƙaunar ta yake yi. Bai damu da wanda ya sani, zai nuna ma kowa yana son ta. Ita ce farin cikin shi, ita ce jigon rayuwar shi. Ya sha ɗauka zuciyar shi za ta buga ne ta duka ma macen da tafi Ziyada aji da komai, musamman yanda yake da control akan komai na rayuwar shi. Sai yanzu da zuciyar shi ta ƙwace daga control ɗinsa tukunna. Hannun shi daga biyu ya sa ya dafe kanshi, yana jin iska cikin salon son shakar iska ta babu Ziyada a cikinta. Ta farka, ba dai ta buɗe idanuwanta ba, jikin ta ya bata ana kallon ta. A natsa ta buɗe idanuwanta da suke da na zuwa ja saboda baccin da ta yi, tana sauke su a cikin nazet. Yanayin da take gani ya sa zuciyar ta matsewa. Ƙarya take maganta, ƙarya take idan ta ce babu wani ɓangare da ke numfasawa ba tare da Zaid a cikin kirjinta ba. Sai dai yanayin idanuwan shi sun ɗauke hankalinta daga abin da take ji. Me take gani a idanuwan shi? Da na sani, anya kuwa? Sanya ta ja jiki tana tashi zaune tare da sako da kafafuwan ta ƙasa. Har lokacin bai ce mata komai ba, sai ma idanuwan shi da ke kafa a kanta. Ƙofar ban ɗaki ta yi, ta kama handle ɗin za ta murɗa cikin muryar shi da ta ƙara mata so da ƙaunar shi ya ce, "Ziyada." Limshe idanuwan ta yi, zuciya tana wani irin dukawa. Kunnuwan tana amsa mata sunanta da ya kira. Kwakwalwa tana son tana mata ko ta taɓa jin asalin sunanta akan labban shi. Da duk wani abu da take da shi a jikinta take son juyawa ta kalli fuskar shi, kafin wata zuciya ta gargaɗe ta. Da gaske da zaki da shi? Sake faɗawa tarkon shi zaki? Wani tabbas ke shi ba zai sake komawa tsumbul a soyayya shi ya sake wulaƙanta ki ba. Tura ban ɗakin da ya ta shiga, har zuciyar zai ya ji wani irin abu da bai taɓa ji ba. Yanda take shashare shi duk waɗannan abubuwan baki ne a wajen shi. Yau shi yake magana ake share shi. Yau shi yake kiran mutum amma bai daraja da ko a juyo balle har amsa mai. Shi fa ne zai da Sadam Audu. Shi fa ne wanda tarin shi ke sa mutum ya shiga taitayin shi. Bai san sanda murmushi ya ƙwace mishi ba. Rayuwa ce ta bashi nishaɗi. Yanda komai ke canzawa na bashi mamaki. Bayan mintuna 20 ta fito daga ban ɗakin sanye da wasu riga da siket da ta shiga da su toilet. Ta zo ta gaban shi za ta wuce, carafiyar uwa hannunta. Kici ne kwacewa take sai da girgiza mata kai. Kar ki fara.
Bana cikin yanayin da zan iya ɗaukar shirmanki. Ranta ta ji ya ɓaci, babu ƙarya abin da take gani ɗazun. Dan har yanzu akwai da na sani a idanuwan shi, amma jin kan nan na nan babu inda ya je. Yi dai kamar za ta fincike hannunta ya ce, "Please." Ya sake faɗi yana jefa daga shi har ita cikin mamakin faɗin kalmar. Ware idanuwan ta ce, "Me kace?" Dan murmushi da ya mata wani irin kyau kamar ta kai ɗan yatsan ta kan labban shi. Kafin ya buɗe baki ya lalata kuma menene yake faruwa da faɗin. "Karki wasa da damarki, subutar baki ne. Kamar yadda na sha faɗa miki, ni ne Zaid Saddam Audu. Ba a jini na ba ne magiya." Tsaki ta tare da fuske hannun da tana wucewa ta ƙyale shi. Kan gado ta koma ta zauna tana juya mishi baya, tana jin idanuwan shi a kanta. Kafin ya tashi ya karasa gefen da take ya zauna. Wani numfashi mai nauyi ya sauke, "Yunwa nake ji." A tsawance ta ce, "Sai aka ce yunwa taka ta dame ni?" Shagwabe fuska yana ware mata idanuwan shi cikin wani yanayi da bata taɓa zaton ganin shi ba. Kamin ya kamo hannunta ya dora akan cikin shi ya ce, "In ke san baki fahimta ba ko kaɗan ban da energy ɗin rikici. Yunwa nake ji," ya sake maimaitawa. Kwace hannunta tana murza inda ya riƙe, tana jin kamar ya bi tambari a jiki. Bai ce komai bai miƙe fita daga ɗakin, ta sauke ajiyar zuciya. San ba za ta yi ta ƙara faɗawa tarkon shi ba. Bai fi mintuna 5 ba ya dawo, bata kalle shi ba, idanuwan ta kafa a ƙasa. Bayan minti 35 da shigowar shi, sai ga room service ya yi knocking. Zai da fita ya karɓo odan da ya je da kanshi ya musu. Dan kwaɗayi irin dankalin da ta soya jiya a gida ne. Musamman ya fita ya je kicin ɗin ya musu bayanin yadda yake son dankalin ya kasance. Kan kafet ya zube ya tankwashe kafafuwan shi. Yana so ya ce mata ta sako su karya, amma bai da ƙarfin yin gardama. Ba kuma yajin zai iya jure ita ta yi mishi gardama. Gabaki ɗaya zuciyar shi ta gama narke mata. Ziyarar kan bata san abin da yasa ta je tana son ya sake mata magana ba. Dan tun da ya shigo bai sake kula ta ba. Wata irin kewar muryar shi take ji ga kuma yunwar da take ji. Jin kamar tana kallon shi ya sa shi juyawa da faɗin, "Ki sako mu karya." Duk ya wani canza, abubuwan da yake yau kamar ba shi ba take gani. Sosai take ji kamar zai ɗinta na farko, kamar zai ɗin da ya amfani da shi yau da ita. Kafin kuma menene yake mata magana a zuciyarta ya fara, ta sako daga kan gadon. Shiru suke karyawa har suka gama. Kallon ta zari yana sauke numfashi. "Zan fita, maybe zan kai ƙarfe 2 ban dawo ba. Akwai business ɗin da nake son handling, ki kula da kanki kafin in dawo." "Zaki min haka?" Bata san lokacin da dariya ta kubuce mata ba. "Yaushe ka so faɗan fita ka ko lokacin da zaka dawo? Yaushe ma ka fara damuwa da halin da nake ciki?" Rantsi idanun shi yana jin maganganun tana mishi zafi. Miƙewa yana kai ƙofa. "Baka da amsa ko? Wannan ma yana daga cikin yaudarar taka," ta faɗi a tsawace. Da wani irin zafin nama ya dawo ɗakin, ya sa hannun shi ɗaya ya ɗago ta da shi kafin ya haɗa goshin su waje ɗaya. Yana wani irin sauke numfashi da ɓacin ran da sai da ziyarar ta tsorata. Idanuwan shi a rantse yana shaƙar ƙamshin da take. Murya can ƙasan maƙoshi ce, "Stop it, ki daina gwada haƙuri na, ba zai mana kyau ba." Duk yadda take jin zuciyarta na dokawa bai hana ta faɗin, "Ko me zai faru ya faru? Me za ka yi wanda baka yi min ba?" Buɗe idanuwan shi cikin nata. "Suna zan dawo da shi cikin zuciyarki, suna zan dawo da shi cikin idanuwanki ba tare da izinin ki ba, saboda zan iya hakan, saboda na gaji da ganin akasin hakan, saboda na gaji da komai, ki kuma kin ki ganewa. Saboda me ba za ki gane hakan ba?" Ba abin da take tsammani ba ne daga bakin shi, dan haka duk wasu kalamai sun tsaya mata. Komai ya ƙwace mata, bai bi kanta bai ce, "Just ki kula da kanki." Ya karasa yana sakin taɗi da bicewa ya doko ƙofar kamar ita ta yi mishi laifi. Durƙushewa Ziyada ta yi tana fitar da numfashi. "Gaba kake da dawo min da komai sabo, dan Allah kar ka min haka. Zuciyata ba za ta iya ɗaukar wata yaudarar taka ba kuma." Ta yi magana tana jin hawaye masu ɗumi suna taruwa a cikin idanuwanta. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 30. Ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci like, comment da ayyukan ku, tambaya, shin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.